Ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna kuma cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda muna kan aya ta huɗu ce ko?
Ta huɗu, insha Allah.
Wallazina hum lizakati fa'ilun.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda suke aiwatar da zakka. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci zakka bayan ya ambaci sallah. Allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun. Bayan ambaci sallah aka ambaci zakka saboda tare suke koyaushe. Ayoyi da dama Allah subhanahu wataala ya hada suri guda, wa aqimus salata wa atuz zakka. Allah subhanahu wataala ya ce yana daga cikin sifofin mu'minai waɗanda za su rabauta da jannatul firdausi ranar gobe kiyama, suna bayar da zakkar dukiyar da Allah subhanahu wataala ya ba su. Da dama daga cikin malaman tafsiri sun fassara zakka a wannan ayar da cewa ana nufin zakatul amwal, zakka ta dukiya. Wato ana magana akan wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dukiyar da ta kai nisabi ta shekara a hannunsa, ya fitar mata da wani gwargwado da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta zai fitar, ya ba da su ga wasu kaso ko wasu rukuni na al'umma. To suka ce wannan aya tana magana akan wannan ne. Wannan da yawa daga cikin malamai masu tafsirin Alkur'ani sun tafi akan haka. Daga ciki akwai Sa'id ibn Jubair cikin tabi'ai, akwai Ibn Jarir at-Tabari Shaykhul Mufassirin, akwai Burhanuddin al-Biqa'i da kuma Ibn Ashur. Ar-Raghib al-Asfahani a cikin littafinsa Al-Mufradat fi Gharib al-Qur'an ya tafi akan cewa zakka a nan ana nufin tsarkaka, sai ya zanto allamu din da take cikin lizzakati lamu ta'lil ce, wato wallazina hum lizzakati fa'iluna, wato waɗanda suke yin aiki domin su tsarkaka. Sai zama ma'anar ayar wanda suke yin aiki domin su samu tsarkaka ko kuma domin Allah ya tsarkake su, li yuzakkiyahumullah aw li yuzakku anfusahum. Sai ta zama lamu din lamu ta'lil ce. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka haɗa duka ma'anonin biyu, suka ce ayar za ta ɗauki duk waɗannan ma'anoni guda biyu, kamar as-Sa'di yana cewa abin da ake nufi a nan zakatul amwali wa zakatul nufusi, wato zakkar dukiya da kuma tsarkake kai, tsarkake kai da ayyuka masu kyau da barin ayyuka marasa kyau. Yace domin an umarci mutum da ya tsarkake kansa ta hanyar yin abin da ya dace da Allah subhanahu wataala ya wajabta masa ko ya shar'anta masa, da kuma bar abin da Allah ya hana shi dan zuciyarsa ta tsarkaka. Al-Hafiz Ibn Kathir cikin tafsirinsa yana cewa da dama daga cikin malamai, kamar yadda muka ce, sun fassara wannan aya da ma'anar zakka ta dukiya, tare da cewa wannan sura ce Makkiya. Surar nan a Makka aka saukar da ita, ita kuma zakka an farlanta ta ne a Madina bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama Shekara 2. To shine Ibn Kasir yake cewa amma a zahiri abin da aka farlanta na zakka a Madina shine zakkar da take da nisabi, wanda aka yi wa nisabi aka ce sai kuɗinka ya kai kaza, sannan kuma aka fitar da wani gwargwado daga cikin wannan nisabi. Sai da mutum ya mallaki dukiya ta kai wannan gwargwado na zakka, to zai fitar da wato kaso 1/40 na abin da ya mallaka. Ce to wannan zakkar mai nisabi mai gwargwado ita ce aka farlanta a Madina. Amma a Makka akwai asalin zakka ɗin, wato bayar da wani abu na dukiya ga wanda yake da buƙata, sawa'un dukiyarka ta kai wannan nisabi ko bata kai ba, matuƙar dai kana da abin da zaka taimaka ma wani, to an ɗora wa musulmi su yi wannan tun a Makka. Illa iyaka dai ba a sa mata wani gwargwado ba da aka ce ga abin da zaka fitar. Ce domin a suratul an'am Allah subhanahu wataala yayi maganar gonaki ko lambuna waɗanda ake shukawa. A cikin ƙarshen ayar subhanahu wataala ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku fitar da zakkarsa ranar girbi. To kaga a nan Ubangiji yayi umarni da fitar da zakkar kayan amfanin gona, wannan kuma aya ce Makkiya. Da haka wasu suke ganin cewa tun a Makka an farlanta zakka amma ba a yi mata gwargwado ba, ba a sanya wani gwargwadon dukiya da sai dukiyar ta kai haka sannan a fitar mata da zakkan ba, sannan kuma ba a ce ga abin da za a ga waɗanda su ake ba wa zakka ba. Ibn Kathir ya ce kuma tana yiwa wannan ayar wallazina hum lizzakati fa'iluna ana nufin tsarkake zuciya daga shirka, ana nufin zakatun nafsi min ash-shirki wad-danas, tsarkake zuciya daga shirka da datti, kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa ya rabauta, wanda kuma ya turbide ta da saban Allah ya tabe. Kaga a nan man zakkaha, zakkar da ake magana shine tsarkake zuciya daga abin da yake na shirka da Allah, wanda Allah ce wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata. Tsananin azaba ya tabbata ga mushrikai waɗanda ba sa ba da zakka. Akwai daga cikin malaman tafsiri waɗanda suka fassara zakka a nan da shine tsarkaka daga aikin shirka. Sannan da ƙarshe Ibn Kathir ya ce kuma tana yi wa duka ma'anonin guda biyu ayata ƙunsa. Yana daga cikin ƙa'idojin tafsiri, idan aya za ta ɗauki sama da ma'ana ɗaya ba tare da an samu wata tangarɗa ba, kuma duka ma'anonin masu kyau, to gara a fassara ta da duka ma'anonin. Yana daga cikin mu'jizar Alƙur'ani, yana ɗaukan fuskoki daban-daban, kuma kowace fuska idan ka duba sai ka ga cewa ta dace da ayar. Saboda haka lizzakati fa'iluna zai iya ɗaukan ma'anar zakka ta dukiya, zai iya ɗaukan kuma tsarkake zuciya daga shirka da saɓon Allah. Saboda haka ya ce duka waɗannan abubuwa biyu sai ya zanto ayar ta ƙunshe su gaba ɗaya, zakatul nufusi da kuma zakatul amwali. Domin shi kansa zakatul amwali min jumlati zakatul nufus, yayin da mutum zai fitar da dukiya da zakka daga cikin dukiyarsa, to zai tsarkaka shi ma. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Ka karɓi dukiyar su ta sadaka wanda zaka tsarkake su da ita. Kaga ashe dukiya fitar da zakka yana tsarkake mutum. Saboda haka in aka ce ayar tana nufin tsarkake zuciya, tana nufin fitar da zakka, to duk zai zamo abu ɗaya ake nunawa. Sannan Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne kuma masu tsare al'aurarsu. Can baya Ubangiji subhanahu wataala yayi maganar ba da zakka, wanda zakka tana tsarkake dukiya, ba za ta lalace ba matuƙar ana fitar mata da zakka, matuƙar ana yin sadaka da wani abu nata, to Allah zai tsare wannan dukiya. Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan, kamar yadda Allah annabi yake cewa Allah yana aiko mala'ika a kullun safiya yana addu'a, Allah duk mai bayar da dukiyarsa sadaka Ainihin haɓaka masa dukiyarsa, wanda kuma yake rowa da dukiyarsa Allah ka lalata ta. Haka kullum mala'iku suke addu'a. Saboda haka wanda yake fitar da zakka daga dukiyarsa to tana samun tsarkaka kuma yana kare ta ne daga lalacewa. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo batun mutum ya tsare al'aurarsa, ya tsare mutuncinsa. Sanya al'aurarsa inda bai dace ba, wannan najasa ce. Sannan tsare al'aurarsa kuma wannan tsarkaka ce. Saboda haka kaga ayar gaba ta dace da ayar da ta gabata ta fuskar wannan tsarkake dukiya ne, wannan kuma tsarkake gangar jiki. Allah ce wallazina hum li furujihim hafizuna, sune waɗanda suke tsarkake zukata, wato suke tsarkake abin da suke tsare al'aurarsu, suke tsare al'aurarsu, ba sa kusantar abin da Allah ya haramta musu na alfasha, ba sa kusantar zina, ba sa kusantar luwaɗi. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ce sai dai ga matansu na aure ko kuma ga ƙwarakwaransu da suka mallaka. To idan a waɗannan ne guda biyu, fa innahum ghayru malumin, to su ba ababan zargi ba ne. Wato ba sa kusantar wata ƴa mace in ba wadda take matar ta aure ba ko kuma ƙwarƙwara da suka mallaka. A wancan lokaci an sani cewa a musulunci ya zo ya samu al'ummu duka suna da wannan tsarin na ƙwarƙwarori. Idan ɓangarori biyu suka yi yaƙi, ƙabilu ne ko ƙasashe ne ko garuruwa ne biyu suka yi yaƙi a junansu, to baya ga ganimar dukiya da za su ci, za su ci ganimar ɗan adam. Idan namiji ne ya zama bawa, ana tura shi aiki, ana kula da cinsa da shansa kamar yadda ake kula da dabba. Amma zai je ya aiki, kuma duk abin da zai samu a wurin aikin nan na mai gidansa ne, ba nashi ba ne. Haka zai ta rayuwa har sai lokacin da mai gidan nashi ya ce ya ‘yanta shi, ko kuma ya ba shi dama ya ‘yanta kansa, wato ya fanshi kansa. To haka nan idan mace ce, ita ma ta zama baiwa, wanda ya mallake ta, ya mallaki baiwa, zai iya sadaka da ita in yana so, ko ya bar ta ta yi masa aikace-aikace a gida, ko kuma ya sa ta ɗaka. In ya sa ta ɗaka ta haihu, ta zama ummul walad. To a lokacin bai halatta ya sayar da ita ba, tunda ta haifi ɗa da shi, dan da za su haifa da shi ɗa ne ba bawa ba. Amma in ya aurar da ita ga wani, in ya aurar da ita ga wani, ko da shi ɗa ne ya aure ta, abinda ta haifa bawa ne. Shi yasa shari'a ta nuna cewa mutum kada ya auri baiwa domin kada ‘ya'yansa su dawo bayi, yana ji yana gani. Ta ɓangaren bauta, ɗa yana bin uwarsa ne. Sai dai ummul walad, ita wadda mai ita ne yayi sadaka da ita, to ɗanta zai zanto yana bin sa ne, ba ita yake bi ba. Don haka ɗanta ba bawa ba ne. Da yawa daga cikin sarakunan da aka yi a daulolin musulunci, iyayensu ƙwaraƙwarai ne, wasu Farisawa ne, wasu Rumawa ne, amma da ƙarshe sarakunan suka yi sadaka da su, suka haifi ‘ya'ya da suka yi sarauta. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke fassara hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam na ashratu sa'a wa anta lidal amatu rabbataha, ce a wani lafazin wa anta lidal amatu rabbaha, baiwa ta haifi ubangidanta. To baiwa asalinta baiwa ce, amma ta haifi wanda ya sarauta, ta zanto tana ƙarƙashin sarautarsa. To saboda haka akwai wannan tsarin da musulunci ya zo ya samu. Musulunci bai tunkari abin don ya soke shi gaba ɗaya ba, amma kuma an samar da hanyoyi da dama waɗanda za su kawo ƙarshen abin a cikin wani ɗan lokaci. Saboda haka musulunci ya sanya dokoki masu tsanani, wato ya sanya dokoki na ainihin kafara da ‘yanta baiwa ko bawa. Wani abu da mutum zai yi mai tsauri da aka haramta masa ko aka ce kada ya yi, idan ya yi sai a ce ‘yanta baiwa ko ‘yanta bawa. To wannan ‘yanta bawa ɗin ana son a rage yawan bayin ne, sannan kuma aka yi ta faɗan lada ga waɗanda za su ‘yanta bayi, aka yi ta ambatan irin gwaggwaɓan lada da Allah zai ba su. Har ma ya zanto daga cikin masarif na zakka, Inda za a yi amfani da zakka in an fitar da ita shine a sayi bayi a yanta su, sune wa fir riqabi. Duk wannan domin a rage wannan bautar. A lokacin ba zai yiwu ba su mushrikai da arna in sun yaƙi musulmi su kama nasu su mai da su bayi, ko kuma ku kama nasu ku sake su, to ba zai yiwu ba. Anan zai zanto a babu adalci. Saboda haka aka bar wannan, amma kuma shari'a ce ta samar da hanyoyin da abin zai zo har a waye gari babu shi. To wanda ya mallaki baiwa, shari'a ta yarda masa yi sadaka da ita, shine aw ma malakat aymanuhum din, sune waɗanda ƙwaraƙwaransu da suka mallaka. Waɗannan su ne kaɗai idan mutum ya yi amfani da su, wato ya biya buƙatarsa ta hanyar su, zai zamo ba abin zargi ba, kuma zai zamo ya shiga cikin tawagar masu samun babban rabo. Domin Allah ya nuna cewa wanda yake son ya samu babban rabo, to sai ya tsare kansa, ya tsare al'aurarsa daga zina. Idan ba haka ba to baya cikin waɗanda za su samu babban rabo. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa Ad-Da'u wad-Dawa ya zo kan wannan aya yake cewa wannan aya ta ƙunshi abubuwa uku, ko waɗannan ayoyi: illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ittaqa wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Yace waɗannan ayoyi sun ƙunshi abubuwa uku. Abu na farko, anna man lam yahfaz farjahu lam yakun min al-muflihin. Wanda duk ba zai tsare al'aurarsa ba, ba zai riƙe mutuncinsa ba, zai riƙa bin matan banza, wannan ba zai taɓa zamowa cikin masu rabauta ba ranar gobe kiyama. Wa annahu min al-malumina, sannan na biyu zai zanto cikin ababen zargi. Sannan wa min al-adina, na uku zai zanto cikin masu ƙetare iyaka. Sannan fafatahul falahu, wannan rabauta ta kubuce masa kuma. Wastahaqqa ismal udwan, ya cancanci sunan mai ƙetare iyaka ko ɗan ta'adda, ya faɗa cikin zargi. Saboda haka da mutum ya faɗa cikin waɗannan abubuwa, to ya fi masa sauƙi ya kame kansa duk wahalar da zai sha ko duk damuwar da zai sha wajen tsare wato al'aurarsa da mutuncinsa, ya fi masa sauƙi akan ya gamu da waɗannan abubuwa da aka ambata a cikin wannan aya. Saboda haka ayar ta nuna wajabcin mutum ya tsare mutuncinsa in ba waɗannan wurare guda biyu ba da Allah subhanahu wata'ala ya halatta masa. Da Allah ya ce au ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu suka mallaka na ƙwarƙwarori. Wannan za mu ga ayar ta ƙunshi duka wani abin da ka mallaka a matsayin bawa, amma a nan ana nufin mata bil ijma. Mata bil ijma ana nufin macen da mutum ya mallaka. Mace ba za ta mallaki namiji ba ta ce ta yi sadaka da shi, wannan baya halatta. Ce tunda shi namiji yana sadaka da baiwa, ita ma za ta sai bawa ya yi sadaka da shi. Wannan ba zai halatta ba, saboda shi namiji baya haihuwa, amma mace tana haihuwa. Zai sadaka da wannan, ta yi sadaka da wancan, sannan ta yi ciki kuma na waye, kaga sai a shiga ɗirkaniya. Kuma waɗannan bayi biyu wanda za a haɗa suna sadaka da mace ɗaya, in ba a yi sa'a ba sai ɗaya kashe ɗaya. To shi yasa Imam Shanqiti yake cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa wannan ayar khasun bir rijali duna nisa, ta taƙaita ne ga maza amma banda mata. Fala yahillu lil mar'ati an tatasarra 'abdaha wa tatamatta'a bihi bi milki al yamin. Ba halatta ga mace ta samu bawa ta ce ta yi sadaka da shi, saboda haka za ta riƙa jin daɗi da shi ta hanyar shi bawanta ne. Ce wa hadha la khilafa fihi bayna ahli al-ilm, ba saɓani a wajen malamai. Anan malaman lugha suke cewa Allah subhanahu wataala ya ce au ma malakat, ma aka yi amfani da ma an san cewa a harshen Larabci galibi ma tana zuwa ne da ghairil aqili, ga abin da ba mai hankali ba shi ake amfani da ma, amma mai hankali sai a ce man.
To nan kuma ana magana akan bayi, bayi ko mutane ne masu hankali, amma aka yi amfani da lafazin ma, wanda a galibi an fi amfani da shi inda wato yake ga mara hankali. To shine malamai suka ba da ansa biyu, suka ce eh, galibi wannan ake nufi, amma ba wai yana nufin gaba ɗaya ba ba a yi. Akan iya amfani da ma a wajen man, kamar inda Allah yake cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, fankihu ma tsaba lakum, ku auri matan da suka kwanta muku a rai. Kaga ma aka yi amfani da ita duk da cewa ana magana akan mata waɗanda kuma suna da hankali. Abu na biyu kuma shine kasancewar su al'ima, su waɗannan ƙwaraƙwarai, a duk da cewa masu hankali ne, amma kuma ta wani ɓangaren ana musu mu'amalar abubuwan da ba su da hankali. Kamar me? Wato kamar ana sayar da su, ana kuma a sayan su, ana kuma kyauta da su. Aga wannan ya fitar da su daga zumra ta al'uqala, ya sa su kamar sauran abubuwa da ake mallaka. Aka mallaki taguwa, ko ka mallaki gida, ko ka mallaki mota, kana iya sayarwa, kana iya saya, kana iya kuma bayarwa kyauta. To su ma da suka zama kamar haka, sai aka yi musu wannan mu'amala a lafazin, shi ma sai aka kawo ma. Wannan dai shine abin da wasu daga cikin malamai suka ambata don warware wannan gaba. Allah ce fa man ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi wata hanyar ba wannan ba waɗannan hanyoyin biyu ba, ya nemi biyan buƙatarsa ta wata hanya ba waɗannan hanyoyin guda biyu ba, fa ulaika humul adud, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. To duk wanda zai nemi biyan buƙatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba kuma ta hanyar sadakansa ba, ƙwarƙwararsa, to wannan ya ƙetare iyakokin Allah subhanahu wata'ala, ya ƙetare abin da Allah ya halatta masa zuwa ga abin da Allah ya haramta masa. Da wannan ne malamai suka yi hujja akan haramcin auren mutu'a, auren wucin gadi, irin wanda ya shahara a addinin mabiya Shi'a. Shine mutum yana iya haɗuwa da mace ko a titi ko a kasuwa ko a wani gari, su haɗu su yi yarjejeniya, zai ba ta wani abu na kuɗi, ta kuma za ta ba shi kanta, ko na tsawon yini ɗaya ko yini biyu ko yini uku ko ma awa ɗaya. In ta iya biya ta ta ba shi kanta, shikenan za a musu wani aure na je kana yi ka, amma aure da wucin gadi. Za a yi aure amma na wucin gadi na iya wannan ɗan lokacin. Wannan shi ne suke cewa nikahul mutu'a. Za a samu mai ɗaura aure ta yadda abin da ya ɗaura mata aure da wannan, amma kuma aure na wucin gadi, wataƙila wani abu ya kai shi garinsu na sati ɗaya, sati biyu ko wata ɗaya, sai ce to ta zo sai su yi aure, amma iya wannan lokacin za su rabu. Ko da zarar ranar ta zo shikenan, kamar kuɗin ka MTN ne ya ƙare, shikenan ba sai an gaya maka cewa zai ƙare ba ko ya ƙare ba, sai dai ka ji ɗin sun yanke ka. To haka su ma da zarar wannan awannin suka ƙare shikenan ta zama ba matarka ba, ba ta buƙatar sai ka ce na sake ki, shikenan kuɗinka sun ƙare shikenan. Wannan shine auren mutu'a, auren jin daɗi, auren tamore. To abin da za mu gani a cikin ayar nan, Allah subhanahu wataala ya halatta wa mutum ya biya buƙatarsa ta hanya biyu, ta hanyar matarsa ta aure da ya aura bisa sunna, ko kuma ƙwarƙwararsa idan yana da ita. Abinda ya ƙaru akan wannan, Allah ce ta'addanci ne, ƙetare iyaka ne. Saboda haka wanda zai auren mutu'a bayan an haramta shi a farko farkon musulunci an halatta, amma daga ƙarshe a yaƙin Khaibar an haramta shi, sannan kuma a Fathu Makka nan ma annabi ya ƙara jaddada haramcinsa. Saboda haka haramun ne. To bayan an haramta wannan aure, duk wanda zaka aura da wannan siga to ba matarka bace, sannan kuma ba ƙwarƙwara bace. Tunda ba matarka bace, ba ƙwarƙwara bace, to kaga ya shiga faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Tunda bata zama matarka ba, bata zama ƙwarƙwara ba.
Saboda haka wannan ya tabbatar da haramcin sa bi nassil Qur'an, da nassi na Alqur'ani. Amma kaunuha laysat mamluka, wannan zahiri ne, kowa ya san ai ba baiwa bace, saboda haka ba ta shiga nan. Kasancewarsa ba matar aure ba, idan aka duba dukkan lawazim wanda aure yake haifarwa, abubuwan da aure yake haifarwa, yake tabbatarwa, shi wannan auren je kana yi ka babu, baya tabbatar da waɗannan abubuwa. Misali, aure sabab ne na tauris. Duk mutumin da ya auri mace kuma ya rasu, za ta gaje shi, in ta rasu zai gaje ta. San cewa aure yana daga cikin asbabul irsi, abubuwan da suke sa a ci gadon juna. Masu auren mutu'a sun yarda cewa wannan auren baya halatta gado. Kaga ashe ba mata bace. Allah subhanahu wataala ya ce wala kum nisfu ma taraka azwajukum wala hunna rubu mimma taraktum. Saboda haka kaga Ubangiji ya ba wa miji rabin abin da matarsa ta bari, ko kuma wato rubu'i in tana da abin nan. In ba ta da shi, in ita ce kuma tana da rubu'i, idan yana da 'ya'ya tana da sumuni. Allah ya ce matanku. To su a gurinsu kaga tunda auren mutu'a ba aure ba ne, wannan auren na shirme ba zai tabbatar da gado ba. Kaga tun daga nan sun tabbatar maka cewa ba aure ba ne. In aure ne to gashi ai Allah ya ce ga gadan masu aure, ma'aurata, da zai gaje ta, za ta gaje shi. To ku kuma kun ce ba gado, to shikenan kuma kun yarda ba aure ba ne. Sannan iddatul wafat, thubutu iddatul wafat, waɗanda duk suka rasu suka bar matansu, matansu za su yi idda, idda ta wafati shine za su yi takaba. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Allah ce wanda duk suka rasu suka bar matansu na aure, matansu na aure za su yi jiran wata 4 da kwana 10. To shi wannan auren je kana yi ka na mutu'a babu wannan. Inda yanzu za a ɗaura auren na tsawon kwana 3, ya fita ya je so mata lemo, sai mota ta kaɗe shi sai ya mutu. To ba ta da ikon ta je ta ce wa ‘'yan uwansa ita matarsa ce a ba ta gado, kuma babu maganar ta ce akwai takaba a kanta, ba ruwanta da shi, a nan suka haɗu, a nan suka rabu. Kaga ba aure ba ne kenan. Allah subhanahu wataala Allah ya ce wanda ya matan ku ne kuka rasu, walladheena yatawaffawna minkum yazaruna azwajan, indai mata ne, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Amma kuma kun yarda cewa wani auren je kana yi ka na shirme, babu iddatul wafat a cikin sa, to kaga ya tabbata ba aure ba ne. Sannan babu magana saki uku, da ba ma magana saki, indai an daura auren to daga zarar mutum ya gama jin daɗin sa na 'yan kwanaki ko awannin da aka shata, shikenan ta zama automatically ta zama tashi, ba magana sai ya sake ta, ko a yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a ce an yi saki uku, babu. Shi kuma aure akwai saki, a kai na ɗaya, aka yi na biyu, wa in tsallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Saboda ka kaga ashe inda aure ne to da wannan hukuncin shi ma ya lizance shi. Sannan an san cewa a aure na gaskiya na Allah da Annabi, idan aka auri mace aka sake ta kafin dukhuli da ita, za a ba ta rabin sadaki. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariida fa nisfu ma faradtum illa an yafuna aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Ce in kuka aure su, wato mutum ya auri mace, an daura aure, an gama komai, ila an gama walima, bata tare ba, sai kawai ya sake ta. An daura aure amma kuma ya sake ta bata tare ba. Allah ce fa nisfu ma faradtum, to sai ku ba su rabin abin da ku yanka musu na sadaki. An yanka mata 100,000, sai a bata 50,000. Sai dai idan kun yi afuwa ne kun bar musu duka 100, ko kuma su sun yi afuwa sun bar muku, shikenan, amma dai za ku ba su wannan. To shi wannan fa babu wannan. In suka yi Yarjejeniya da shi akan zai aure ta auren mutu'a na kwana 4, sai kuma ya ga ya fasa, ko aka yi mai waya aka ce zo zo ana neman sa da gaggawa. To kaga ba yadda za a ba ta rabin abin da ba ruwansa, daman abin da suka yi kwana 4, to kuma gashi ba su ma tare ba. To da ire-iren waɗannan hukunce-hukunce da dama wanda a aure an san da shi, aure na Allah da Annabi. To shi ba da auren mutu'a da yake auren banza ne, duk babu waɗannan abubuwa a ciki. Wannan ayar ta tabbatar da wannan cewa irin wannan ba aure ba ne. Allah ya ce sai ga matansu na aure waɗanda suke ɗaukan hukunce-hukuncen matan aure, ba matar je kana yi ka ba. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma waɗanda a hannayen abin nan ƙwara-ƙwaransu da suka mallaka, wannan su ne kawai ba za a zarge su akan wannan ba. Sannan malamai sun yi hujja da wannan ayar akan haramcin nikahul muhallil, wanda zai yi auren kashe wuta. Auren kashe wuta shi ma ba aure ba ne. Auren kashe wuta ba aure ba ne. Duk mutumin da aka ɗauki hayarsa a gaya masa cewa za ka auri wance, amma don ta koma gidan tsohon mijinta da ya mata saki uku take son komawa, za kai ka aure ta don wannan ya halatta mata komawa bayan ka rabu da ita. Wannan auren da suka yi ba aure ba ne. Hatta tankiha zawjan ghaira, ana nufin aure sahihi. Auren almuhallil ba aure ba ne, don aure ne da Allah ya la'anci mai yin sa. Allah ba zai la'anci abin da yake mai kyau ba. Abin da yake mai kyau ingantacce Allah ba zai la'ance shi ba. Annabi ya kirawo shi da attaisul musta'ar, dan akuyan aro. Ba zai zama mijin ƙwarai ba, miji na gaske, kuma annabi ya kira shi dan akuya. La akuya yana jiran a daura aure? Ba ya jiran a daura aure. To haka shi ma abin da ya din ba daura aure aka yi ba. Don haka wannan ba zai halatta ta ga mijinta na farko ba, shi kuma ya shiga la'anar Allah. Wannan auren da yayi ba zai halatta masa mijinta na farko ba da suka rabu bayan ya mata saki uku. Sannan shi kuma wannan ya shiga cikin la'antar Allah da manzansa. Saboda haka kaga shi ma wannan ba matarsa bace, bai ɗauke ta matarsa ta aure ta gaske ba. In ya ɗauke ta matarsa ta aure ta gaske, ai ba zai rabu da ita ba haka kawai dan wani ya aura. Ba wanda kawai saboda abin nan ya ce bari ya aure wace dan wani ya aura. Bai ɗauke ta matar tashi da gaske ba. Haka nan ba baiwa bace. Saboda kaga bata shiga cikin wannan aya ba, ta zama wara a zalika kenan. Sannan malamai sun yi hujja har ila da wannan ayar akan haramcin mutum ya yi amfani da hannunsa wajen fitar da maniyinsa, cewa wannan shi ma baya halatta, abin da Laraba suke kira al'adar sirriya. Domin shi ma a nan hannunsa ba matarsa bace ba kuma ƙwarƙwara bace. Saboda haka kaga ya shiga fa manibtaga wara a zalika. Shi yasa malamai da yawa wasu suka hana, wasu ma suka yi sarraha cewa haramun ne, domin babu wani abu a Alƙur'ani ko sunna da ya zo yana kishiyantar wannan. Allah subhanahu wata'ala bai togaciya ba sai hanya biyu kadai, su ne ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Su kadai ne Allah ya togiya ce abin da ba wannan ba to fa innahum fa ulaika humul adun, faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adun. Saboda haka wanda ya auri hannunsa yana cikin man ibtagha wara'a zalika, don haka ya shiga cikin fa ulaika humul adun. Shi yasa da dama daga cikin malamai suna cewa bai kamata ba, da wasu ma suna sarraha cewa haramun ne saboda wannan aya, domin wanda ya saba da wannan to yana da wahala kuma ya aure. Sannan kuma wasu lokuta ma wannan din zai ƙara kwaɗaitar masa aikata haramun din ne, ba wai rage masa haramun din zai yi ba. Maimakon ya fitar masa da sha'awar jin baya son haramun din, sai ya ƙara ma ingiza shi zuwa ga haramun din. Kuma wasu daga cikin masana tsib, masana sanin lafiyar ɗan adam suna cewa yana cutar da mutum a jikinsa da ƙwaƙwalwarsa. Saboda haka ko iya wannan ya isa ya sa a hana yin hakan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wallazina hum
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, sune waɗanda suke kiyaye amanoninsu da alkawuransu. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, sune masu kiyaye sallolinsu. Ulaika humul warithuna, waɗannan sune masu gado. Allazina yarithuna alfirdausa, waɗanda suke gadar aljannar firdaus, hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikinta. Wannan wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, wannan sifa ce ita ma daga cikin sifofin mu'minai babba, kuma wacce ta ƙunshi abubuwa guda biyu: kiyaye amana ko bayar da amana zuwa ga wanda ya baka ita ba tare da ka taba masa ita ba, da kuma kiyaye alkawari da yarjejeniya da aka yi. Abu shakka galibi amana wani abu ne mai tsada, wani abu ne mai daraja, mutum zai ji tsoron kada ko ya lalace ko ya salwanta a hannunsa, sai ya ɗauka ya ba ma wanda yake sa tsammanin zai aje masa, zai tsare masa kayansa. Galibi wannan shine abin da yake faruwa wajen bayar da abu amana. Kuma sautari akan yi irin wannan bayarwar daga mai bayarwar sai wanda aka ba, daga shi mai kayan da zai bayar da shi amana ajiya, sai kuma wanda shi aka amince aka danka amanar a hannunsa. To kasancewar abu ne mai tsada mai daraja da yake buƙatar kula da shi, har yasa aka ɗauka aka bashi, to babu shakka wani lokaci shedan zai iya masa, zai iya shi wannan da aka amincewa huɗu ba, ya masa sake-sake a ransa, ya ga bai kamata ya mayar da abin da aka bashi ba, ko kuma ma ya yi runto ko ya ƙi mayarwa duk da ya yarda an bashi, amma duk sanda aka tambaye shi ya ce zan kawo maka, na ɗan kai shi da nisa ne. Kula ka yi masa magana ce kakka damu, yana nan yadda ka bani shi ban taɓa ba, amma kuma ya riga ya bi ta kansa. Ko kuma in ma aka yi rashin sa'a ma ya rinto, ce ni yaushe ka bani, Allah ka daina tsokana ta, yaushe ka bani abu kaza, ni baka bani ba. To ba abin da zai sa ya haka sai dan yana sha'awar abin saboda kyansa. Kuma kasancewar sautari irin wannan akan yi ba tare da shaida ba, saboda me? Saboda yarda da juna, domin baka ɗaukan abu ka ba ma mutum ajiya abinka mai tsada sai ka yarda da shi, ka amince masa. Wannan yarda da juna din sai ta sa ka ga ba sai ka wani ka wata shaida ba, ko an yi wani abu a rubuce. Fa yana mina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi i'tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Idan kun amince da juna, to wanda aka amince masa ya bayar da amanar da aka bashi kuma ya ji tsoron Allah. Saboda wani yarda da juna takan sa ba a neman shaidu a lokacin da aka bayar da ajiyar wani. Saboda haka wannan rashin shaida din kuma sai shi ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa, ƙara bashi ƙarfin halin cewa to ya riƙe abin ya ƙi mayarwa, saboda in ba rigima aka tayar kotu ce za a je, kotu kuma tana neman shaida ne a rubuce ko wanda aka yi a gabansu, to duk babu ko ɗaya, shikenan sai ya ga kamar ya ci banza. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya sanya mayar da amana zuwa ga wanda ya baka amana take daga cikin sifofi na mumini, take daga cikin wani ɓangare na imani. Ya zo cikin sahihaini hadithin Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hadithain. Annabi ya ba mu hadisi biyu, ya santar da mu hadisai guda biyu. Ra'aitu ahadahuma wa ana antaziru al-akhar. Naga ɗayan da ido na, ina jiran kuma lokacin da zan ga ɗayan. Haddathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulub ar-rijal, thumma alimu min al-qur'ani thumma alimu min as-sunnah. Nabi ya gaya mana cewa amana Ta sauka a can cikin kokon zukatan mutane, ƙarƙashin kokon zukatansu, sannan suka koyi alqur'ani, sannan suka koyi sunna. Wato a nan yana ba da labarin lokacin da alqur'ani ya sauka, abin nan a sahabbai waɗanda suka yi imani da farko suka ji saurari karatun alqur'ani, suka saurari wa'azin alqur'ani, suka yi imani saboda fitirarsu, wato kyakkyawar halitta da Allah subhanahu wataala ya yi musu ta tabbatar musu da cewa alqur'ani ɗin gaskiya ne. Saboda haka alqur'ani ya zo ya samu wannan fitirar lafiyayya tare da su, sai ya zanto ya dace da ita, sai suka karɓi kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma suka zo suka karanci alqur'ani da hukunce-hukuncensa, suka karanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da hukunce-hukunce, sai abin nasu ya ƙara ban sha'awa, ga fitirar su lafiyayya, ga alqur'ani, ga sunna, sai ya zamana sun zama lafiyayyu, suna kan turba, babu wani abu wanda zai zo na duniya ya shige musu ido ko ya tsone musu ido. Saboda haka ba su da kwaɗayi, ba su da cin amana, ba su da ha'inci, ba su da zalunci. Yace to na ga wannan, yana nufin ya ga sahabbai wanda suka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka samu wannan tarbiyya da irin wannan imani. Da haka babu maganar wani ya ci amanar wani, ba maganar wani ya ba wani amana ya ci amanarsa, saboda ya san nauyin amana da kuma ranar da Allah subhanahu wataala zai tambaye shi akan ta. Yace wa haddathana an rafiha, Annabi ya gaya mana za a ɗauke amana daga zukata. Za wayi gari mutane da dama ga su dai wato kyalkyal banza, amma cikin zuciyar ba amana. Yace yanamu ar-rajulu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi, mutum zai kwanta bacci, daga baccin nan a cire amana daga zuciyarsa. Fa yadhallu atharuha mithla athar al-waqt, sai ya zamana dan gurbin da zai yi saura na amana a cikin zuciyarsa bai fi dan wani dugon baki kankani ba, dan kankanin dugon baki haka akan zuciyarsa. Thumma yanamu an-nawmata, sannan ya sake kwantawa bacci, fa tuqbadu fa yabqa atharuha mithla al-majri, sai a kuma ɗauke amanar da ta yi saura a cikin zuciyarsa, sai ya zanto gurbin da zai yi saura kawai bai fi gurbin wato kanta ba, irin abin da yake samun mutum idan yana amfani da diga ko gatari ko fartanya, a nan zai riƙa kanta, to sai zanto iya abin da zai rage a jikinsa shine Annabi ya fassara ya ce ka jamrin da harashtahu ala rijlika fa nafata, kamar garwashin da zaka taka da kafarka, sai kafarka ta kumburo ta yi bororo, sai ka ga kamar wani abu ne a ciki, walaysa fihi shay, alhalin ba komai, kawai bororo ne. Saboda haka ga mutane a zahiri abin sha'awa, kamanninsu, shigarsu, yanayinsu, kila ma maganarsu ƙasa-ƙasa, ina maka magana laushi, waye-waye, baka sha'awa, amma kuma a cikin zuciyar a rarake take, babu wani abu sunan shi amana a ciki, ba gaskiya a fuska ba za ka gane ba. Kamar yadda kake ga bororo ka cewa da ruwa, da ka ɗaya fata sai ga ba komai, kanta wannan in ka ɗaye fata za ga babu komai. To haka zahirin sai nuna maka akwai wani abu na gaskiya tare da shi, amma kuma daga ka ɗan fara mu'amala da shi, to sai za ka fara ihu kuma. Sai ce fa yusbihu an-nasu yatabaya'un, mutane su riƙa ciniki, suna harkar kasuwanci, fala yakadu ahadun yu'addi al-amana, amma da wahala da wahala sai da kyar a samu mai riƙe amana. Wannan fa sahabi ne yake ba da wannan labarin. Yau in ya zo ban san kuma me zai ce ba. A wancan lokacin fa akwai manyan tabi'ai, manyan malamai, manyan masu bautar Allah, manyan masu tsoron Allah, ga su nan. Amma yake cewa sai a wayi gari mutane suna ciniki a junansu. Fa yuqalu inna fi bani fulan rajulan aminan, saboda ƙarancin masu amana har a riƙa cewa ai a unguwa kaza fa akwai wani mai amana, ko wani mutum ana labarinsa, a ina yake, a wani unguwa kaza yake. Saboda rashin su, ƙarancin su, sai labari mutum ɗaya a cikin unguwa sai ga ana labarinsa, inna fi bani fulan rajulan amin. Wa yuqalu lirrajuli ma aqalahu wa ma adrafahu wa ma ajladahu wa ma fi qalbihi mithqalu habati khardalin min iman. Sai kaga mutum ana nuna shi, ana masa kirari, ana cewa mutumin nan waye kai hankalinsa, wato Wato hankalinsa abin mamaki, wayansa abin mamaki, ƙarfinsa abin mamaki, ana zuga shi da wayo da ƙarfi da hankali, amma babu gwargwadon ƙwayar komayya a zuciyarsa na imani. Yana nufin amana. A shahid shine yadda aka kira amana da imani, kamar yadda wannan ayar ta sako mana su a cikin sifofin mu'minai. Sai kaga ana yaban mutum amma a zuciyarsa ba imani, ma'ana babu amana. Walaqad ata alayya zamanun, Huzaifa ibn al-Yaman ya ce na yi rayuwa a wani lokaci, wa ma ubali ayyukum bayatu, ba ni da damuwa da kowa zan iya ciniki, da kowa za mu iya kulla ciniki, in bar masa ya tafi daga baya ya kawo kuɗin, ya kawo rabi in karɓa, ya ciko daga baya, ya ɗau kaya ya tafi daga baya ya zo ya kawo min kuɗi na, duk ba ni da matsala. Ya ce na yi wannan zamanin, la in kana musliman raddahu alayya islamu, in musulmi ne to na san musuluncinsa ne zai dawo min da shi, ko na bashi ya tafi zai tuna shi musulmi ne, don haka ba zai taɓa abin da ba zai dawo ya kawo haƙƙina. Wa in kana nasraniyan, in kuma nasara ne ba musulmi ba, raddahu alayya sa'ihi, to ubangidansa ma ba zai bashi ya ci amana ta ba. Ko yayi tunanin ya ci amana ta saboda ni musulmi ne, to ubangidansa saboda kyakkyawar alaka da zamantakewa da ake ba zai bashi yayi wannan ba. Fa ammal yau, ya ce to amma fa a yau, shi fa yake faɗa, ya ce amma fa a yau, ba fa yau ɗinmu ba. Yace fa ma kuntu ubayu illa fulana wa fulana, ba zan taɓa ciniki ba sai da wani da wani. Saboda haka kaga ashe amana tana da girman gaske. Allah ya ce yana daga sifofin mu'minai wallazina hum li amanatihim. A qira Ibn Kathir li amanatihim bil ifrat, sauran makaranta li amanatihim sun karanta shi da jam'i, amanoninsu, wato abin da Allah subhanahu wataala ya ba su amana da abin da mutane suka ba su amana, wa ahdihim, da alkawarinsu, yarjejeniyar da suka yi da Allah ko kuma yarjejeniyar da suka yi da ƴan uwansu, ra'una, suna masu kula da wannan, suna masu kiyaye shi, wato suna kiyaye wannan, wato ba sa cin amana sannan kuma ba sa karya alkawari, kamar yadda Allah ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku ku mayar da amana zuwa ga masu ita. Wanda ya ba da amana to a mayar masa da amanarsa yadda take ba tare da an taba masa ba. In wani yarda ce yayi da mutum, to mutum yayi ƙoƙari ya ga kai ya bata wannan yardar da take tsakaninsu. Haka nan Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amanar Allah da manzansa, ku ci amanar tsakanin junanku alhalin kuna sane. Alkawari wata yarjejeniya ce da take kulluwa tsakanin mutane guda biyu, wanda kowannensu ana buƙatar ya cika wannan yarjejeniya. Al'ahad shine alkawari da mutane biyu suke yarjejeniya akai, kowanne akwai abin da yake kansa dangane da wannan yarjejeniya zai cika. An kirawo shi ahadullah, abin da an kira shi ahad saboda ƙulla shi ake da sunan Allah subhanahu wataala. Wanda za su ƙulla wannan yarjejeniya sukan sa Allah subhanahu wataala ya zamo shine shaida a tsakaninsu. Allah yana cewa wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allah 'alaykum kafila inna Allah ya'lamu ma ta'malun ma taf'alun. Allah subhanahu wataala yake cewa wa la tanqudu al-aymana wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Ku cika alkawarin Allah idan kuka yi alkawari. Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware rantsuwa bayan kun kullata, kun ƙarfafa ta. Wa qad ja'altumullaha alaykum kafilan, alhalin kun sanya Allah ya zamo shaida tsakaninku. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, Allah yana sanar da abin da kuke aikatawa. Saboda haka masu kulla alkawari sukan sanya Allah ya zamo shaida a tsakaninsu. To kar ku yadda ku karya wannan alkawarin da kuka yi wanda kuka sa Allah shine shaida. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud, ya ku wanda suka yi imani ku cika alkawarruka. Anan ana nufin yarjejeniya da mutane biyu za su haɗu ko ɓangarori biyu za su haɗu su yi akan wasu sharuɗa, ko ya ƙoƙari ya ga ya cika wannan sharaɗi. Babu shakka cika alkawari Da tsare yarjejeniya wani abu ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske a musulunci. Sannan kuma yana nuna mutuntaka, cikar mutuntakar mutum, yana nuna kamalar mutum, yana nuna izzarsa, yana nuna ƙarfin azimarsa, ya fi ƙarfin zuciyarsa. Domin wani wanda yake yi ba don Allah ba ko babu Allah a ransa, zai iya yin alkawari da wani, da wata yarjejeniya tsakaninsa da wani. To idan aka zo cika yarjejeniyar, in ya hanga ya hango, ya kula cewa shi ba zai wani amfana ba da cika wannan yarjejeniyar, ba wani amfani da zai samu, to sai ya ƙoƙari ya zama kansa daga wannan yarjejeniya, saboda yana ganin ba zai yi abu ba tare da ya amfana ba. Kamar yadda yanzu rayuwar yau ta koma, mutane ba za su yi abu ba sai suna harin wani abu da za su amfana da shi na duniya. Ko da za ka gaya musu falalar da su cika ƙasa da sama, ba za su ji sha'awar yin abu, amma in aka ce ga wani amfani na duniya, to sai su yi sha'awar wannan. Idan ya hanga ya hango ya ga cewa ba zai samu wani amfani ba wajen cika wannan yarjejeniya da wannan sharuɗa, ko kuma ya ga abin da zai samu kaɗan ne, to sai ya ƙoƙarin kuma janyewa daga wannan sharaɗin da ya yarda da shi. To bai sani ba cewa wannan janyewar a gurin Allah babban laifi ne, kuma sai Allah ya tambaye shi akan wannan komin dadewa. Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Allah ce ku cika alkawari, domin alkawari abin tambaya ne, sai an tambaye ku akan wannan. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya magana akan waɗannan abubuwa guda biyu, alkawari, amana da alkawari. Waɗannan abubuwa duka suna kasancewa tsakanin bawa da ubangijinsa da kuma tsakanin bawa da ƴan uwansa bayi. Amana, akwai amana tsakaninmu da Allah na ayyukan da ya ɗora mana, ya wajabta mana, na bauta masa, na kaɗaita shi da bauta, na bin umarninsa, na gujewa haninsa, na bin annabawansa, na aiki da abin da suka zo da shi, na zama masu gaskiya, masu kaza, masu kaza, duk takalif sunansu amana. Su ne wanda Allah subhanahu wataala yake cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Su ne waɗanda Allah yake cewa ya bujuro da amana ga sammai da ƙasa da duwar watsu, suka ƙiyarda su ɗauka, suka ji tsoro. Ɗan adam ya ce ya ji ya gani, a ɗora masa, zai iya ɗauka. Allah ce innahu kana zaluman jahula, domin ya tabbata mai zaluntar kansa ne kuma mai yawan jahilci ne. To wannan amanar da Allah ya bujuro wa sammai da ƙasa da duwar watsu suka ce ba za su iya ɗauka ba, ita ce amanatu takalif, ita ce yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. So sama da ƙasa da sauran halittu sun yadda kawai su zanto masu da'a ne, a taina ta'i'i, sun yadda zanto kawai su masu da'a ne ga Allah, ba maganar a sa musu jarrabawa ga kaza yi ko ka bari, a baka mashi'a, a baka wata dama ta ka zaɓa. Inna hadainahu sabila imma shakiran imma kafura, ko hadainahu najdain, ko man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. So duk babu wannan, kai dan adam kake da wannan, sai ka karɓi wannan takalif da aka ɗora maka, sai ka ce ka yadda ka ɗauka. To in ka zo ka karya abin da, to ka ci amanar Allah. Shine la takhunu Allah, Allah ce ku ci amanar Allah. Sanar da amanar da take tsakanin ka da ƴan uwanka mutane, wanda nau'ukanta suna da yawa, nau'in amana iri-iri, amana ta dukiya, amana ta sirri, amana ta kasuwanci, amana ta shugabanci, duk waɗannan nau'o'i ne na amana. Da insha Allah yanzu lokaci yayi, ba za mu ci gaba da wannan batu ba sai gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.